Ina so a saurari wannan. Duk wanda ya hito yewa jam'iyyar APC aiki daga 15,000 zuwa yau a fannin gwamnati, a fannin abin da za a yi wa mutane da daidai gwargwadon arzikin da aka samu, to ya tafi gida ya gode wa Allah ya bacci, saboda duk abin da za a ce za a yi aka yi alkawari, ba wanda ba a taɓa ba. Sannan ko shakka babu, mu 'yan adam ne. Wani ya zo yana neman riga da ya ciki da wando da hula da takalmi, ya samu kaftani da dogon wando, amma bai gode ba. Wani ya zo kila ma gajeren wando kawai ya samu da shan, shi ma bai gode ba. Wani ya zo ya samu rigar da ya ciki da wando da takalmi da hula da agogo har da tabarau, kuma ba su ishe shi ba. To wannan haka Allah ya yi mu, haka Allah ya yi ‘yan adam. Idan tun da Allah ya taimake mu nan, mafi rinjayenmu musulmi ne, mun san kuma abin da Allah ya ce a ayoyi daban-daban cewa mafi yawan mutane ba su hankalta, mafi yawan mutane kuma ba su gode. To saboda haka waɗanda za su shugabanci in suka sa wannan a rai, to hankalin sai kwanta. Su dai abin da yake muhimmi, a tsaya ka yi ƙoƙarinka, ka yi iyaka ƙarfinka. Allah ya gani kuma ya sani. Amma ga dukkan al'umma kusan zai iya yiwuwa damar da zan samu a ce mutane sun taru haka da yawa, kila ba za a sake samun ta ba. To a mamadina ni Aminu Bello Masari da waɗanda muka taho da su a gwamnatance, muna neman afuwa da gafara a wurin, domin muna da gazawa. Sannan kuma kamar yadda na taɓa cewa, da wanda ya zage mu a hili da wanda ya zage mu a zuciya, mu ma mun yahe. Abinda za mu fuskanta gaba, na gaya muku a stakeholders, zan sake maimaita muku, tun kayan ainihin zaɓuɓɓukan hidda wanda za su mana takara, ni Amin na ce gara wanda bai so na a jam'iyyar APC ya ci zaɓe da mai so na a watan jam'iyyar, saboda abinda gwamnatin APC ta gina a Najeriya da nan jihar Katsina, kada Allah kawo abinda zai rusa shi. Ɗan takararmu ya ɗan yi ƙwarza ne, ya ɗan shafa kaɗan. Ba ka da abin da za ka yi a rayuwa wanda ya fi gina mutum. Gina mutum ya fi kowane gini a al'amarin shugabanci. Domin na sha gaya muku cewa in hanya kake takama kayi kilo 100,000, wani zai zo 200,000. In kai gini mai gina hawa 10, wani zai zo hawa 20, ya mai da shi ƙasa. Amma idan ka gina mutum, Gini ne har zuwa ƙarshen lokaci, domin ya ginu, ya gina bayan shi, bayan shi ta gina bayanta, bayanta ta gina bayanta, har zuwa ƙarshen lokaci. Wato wannan tsare-tsare da aka zo da shi na social intervention, wanda mutane ba su fahimta da yawa ba, in ka ji irin biliyoyin da aka kashe a nan jihar Katsina kawai, sai ka tambayi kanka, muna ana ta kuka, ana ta kuka, to inda ba a kashe wa'annan biliyoyi ba, ni na san a jihar Katsina abin da aka kashe ya yi biliyan 50. To da ba a sa wannan kuɗin hannun mutane ba, to da kukan zai kasance? Saboda haka gini ake yi, wani rami ne aka samu mai zurfi, ana ta turawa, ana ta turawa, to sai an ɗauki dogon lokaci sannan za a ga to sama. Kun san Bahaushe ya ce ƙasa in ta bushe da yawa ba ƙaramin ruwa yake cika ta ba.